Abu Barakat shi kakan Ahmad ibn Abdul Salam, Ahmad ibn Abdul Halim Ibn Taymiyyah, wanda ya fi shahara, wannan kakansa. نعم. المنتقى من أخبار المصطفى لأبي البركات مجد الدين ابن تيمية، wanda ana ce masa Abu Barakat, amma sunansa Abdussalam, wanda kakan shi Ahmad ne, kakan Ahmad ibn Abdul Halim, wanda dukkan su ana ce musu Ibn Taymiyyah. Yace wa yumkin ijma'ul kalam alayhi fi nuqati at-tali. Yace zai iya takaita magana a kansa cikin ɗan wasu point da malam zai kawo. Na farko yake akwai wani cikin mai.
Idan a jiki zan je in ɗauko ne, ba su bayar ba.
Na'am, na farko yake cewa hadha alkitab huwa akbarul kutubi thalatha haythu ishtamala ala nahwi 5029 hadithan. Yace ya ƙunshi, ya ce kusan wannan littafin shine wanda yafi kowanne girma a cikin littafai guda uku da malam zai bayani a kansu. Yace domin ya ƙunshi hadisai guda 5,029. Jama'a mu'allifu ahadithahu min as-sahihayn was sunan al-arba'a. Yake cewa shi mawallafin littafin, wato Abu Barakat, ya haɗa hadisansa ne, ya tara su daga Sahih Bukhari da Muslim da kuma as-sunan al-arba'a, wato sunan na Abi Dawud da sunan Tirmidhi da kuma Nasa'i da Ibn Majah wa Musnad Ahmad da kuma Musnad na Imam Ahmad wa sunan Daraqutni wal Baihaqi. Wato daga wayannan littafan ya haɗa wayannan hadisai akan wayannan abuwa na fiqhu da ya kawo. Zai kawo babi, sai ya taƙaita da hadisai biyu a ƙarƙashin wannan babi ko sama da haka. Wani babi kuma ba zai kawo hadisai da yawa ba ƙarƙashinsa, lura da yanayin ɗabi'a na babi. Ya ce wa gairiha fi musannafatil hadithi al-asliya. Ya ce da wasu waɗannan kenan, ba iya littafan da malam ya ambata a nan ba ne shi Abul Barakat ya tara waɗannan hadisan daga waɗannan littafan. Akwai littafai da za a samu kamar irin su Sahih na Ibn Hibban da irin su Sahih na Ibn Khuzaimah, su ma duka za a samu ya ɗauko wasu hadisan daga waɗannan kutub ɗin. Saboda Sahih Ibn Khuzaimah ya ɗaya daga cikin littafai waɗanda suka ba da kulawa sosai ta ɓangaren biyu, ya daga cikin waɗanda suke yawan bayani akan masail na fiqhu a cikin littafinsu. Domin hakan ya samu wannan ne ko ya samu wannan ilmantarwan ko gogewan a wannan fannin saboda ɗalibin Imam Bukhari. Kuma Bukhari kuma shi ma haka, duk wanda ya karanta abuwa nashi zai ga cewa abuwa ne wanda suke cike da masail na fiqh. Malam yake cewa yukhadhu ala al-kitabi adamu inayati mu'allifihi bi bayan as-sahih min ad-da'if ghaliban. Yace daga cikin ɗan kurakurai da aka samu shi Abul Barakat yayi ko kuma ɗan mu'amalat mustadrakat da za a yi masa a littafin, yace baya ba da kulawa wajen bayanin hadisai ingantattu da masu rauni. Kenan kawai zai ambaci hadisi sai ya ce malam wane ya fitar da hadisin ba tare da bayani akan hukuncin hadisi ta inganci ko kuma rashin inganci ba. Malam yake cewa fa yaktafi bi azmi hadithi ila masdarihi fa hasab. Kawai sai ya takaita da fitar da wannan hadisi zuwa ga littafin da aka fitar da shi. Wa min ash'ari shuru'i hadha alkitab wa ahsaniha wa akthariha tadawulan. Malam ya ce daga cikin shuru sharhi na wannan littafin wanda ya fi shahara kuma ya fi kyau kuma ya fi yawa a wajen al'umma, ya fi yawaita a hannun mutane, ya.
Yace kitabu Nailul Awtar sharhu Muntaqa al-Akhbar. Wannan littafi ne wanda yake sananne, wanda ya shahara, kuma littafi wanda yake mashhur, wanda an karanta shi kuma an fa'idanta sosai da wannan littafi, kuma ana ci gaba da fa'idanta da shi. Littafi ne wanda Al-Qadi Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani rahimahullah, littafi ne Imam Shawkani, wanda littafi ne na fiqh kuma littafi ne na hadisi. Littafin Nailul Awtar sharh Muntaqa al-Akhbar. Yace wallazi yu'addu min ahammi al-maraji' fi fiqh ahadith al-ahkam. Malai yake cewa wannan littafi yana ɗaya daga cikin littafan da ake komawa zuwa gare su, ake dogaro da hadisansu a babi na fiqh, ake kafa hujja da su. Domin mawallafin Allah ya ba shi ba'a sosai kan abin da ya shafi masail na hadisi, abin da ya shafi hukunci ma hadisi, siha ko da'af in jihati sihhati, ko kuma abin da ya shafi da'af na hadisai. Ko malami ne wanda yake faqihi, wanda malamin fiqh ne sosai, ya san masail na fiqh, musamman ma maganganu na madahib. Duk da kusan shi yana tafiya ne akan mazhaba ta Shafi'iyya, shi Imam Muhammad bin Ali al-Shawkani. Bayan sai na biyu malami yake cewa akwai Umdatul Ahkam min kalami khairil anam lil Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Akwai littafi Umdatul Ahkam wanda shi ma littafi ne shahararre, yana daga cikin littattafai da suke tadawuli a tsakankanin mutane, wanda kuma an fa'idanta sosai daga wannan littafi, kuma akwai shuruhat da aka yi masa. Wanda wannan littafi yana da cikin mukhtasarat, littafi ne wanda shi Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi ya taƙaita hadisai a ciki, kuma sai dogara da iya zallan hadisan da suke cikin sahihai. Shi yasa hadisansa duka hadisai ingantattu ya fitar a littafin, amma kuma a babi na hadisai da suke na hadithul ahkam. Bayan yake cewa wa yulakhisu al-kalam hawla fi an-nuqat at-taliya, yu'addu hadha al-kitab asghar al-kutub ath-thalatha hajman. Yace haka wajen size na littafin ya fi kowanne kankanta a tsakankanin su waɗannan guda uku. Domin guda uku da dai magana a kai, na farko Muntaka na Abu Barakat, na biyu sai ya ambaci Umdatul Ahkam, na uku kuma shi ne littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wanda shi ne zai kawo littafi na. Duk da nan malam ba wai ya bi tartibin su wajen rayuwarsu ba, domin idan da tartibi ne wajen shekaru, wajen taqaddum, shi Abdul Ghani mutaqaddim ne akan shi Abu Barakat, wannan Abu Barakat Ibn Taymiyyah, wannan mutaqaddim ne a kansa. To amma ya bi tafanni kawai a jeri haka ne, bai wani hanya guda na tartibin su ba. To malam yake cewa haythu balagat ahadithuhu 436 hadithan, ya ce hadisansa sun kai 436, shi na Umdatul Ahkam na Abu Baraka, na shi Abdul Ghani Al-Maqdisi. Yake cewa tamayyaza al-kitabu bi kauni ahadithihi ghayatan fi sihha. Ya daga cikin abin da littafin ya fice da shi shine hadisansa sun kai makura wajen inganci, wato ya samo hadisai ingantattu ne daga Sahih Bukhari da Muslim. Yace haythu tuqiya mimma ittafaqa alayhi ash-shaykhani al-Bukhari wa Muslim. Yace yayin da wayannan hadisan ya tsamo su, ya tsamo hadisai, ya tace, ya ɗebo hadisai daga cikin Bukhari da Muslim. Yace lil kitabi shuruhun kathira. Malai ya ce wannan littafi yana da shuruhat da yawa, qadima wa mu'asira, wanda wasu sun jima, wasu sun daɗe sosai cikin shuru da aka masa, akwai kuma na zamani. Yace min ajalliha, daga cikin wanda suka fi kowanne girma suka fi fa'ida kuma cikin shuruhat da aka yi wa littafin Umdatul Ahkam, Mali yake cewa akwai Ihkamul Ahkam Sharhu Umdatul Ahkam. Wannan yana daga cikin littattafai na shuruhat da aka yi wanda suka fi fa'ida kuma wanda mutaqaddim ne sosai wanda ya yi ne, ce Imam Muhammad ibn Ali Ibn Daqiq al-Eid. Da Ibn Daqiq al-Eid ya yi sharhin littafin cikin littafinsa mai suna Ihkamul Ahkam Sharhu Umdatul Ahkam. Yace da kuma akwai wal I'lam bi Fawaid Umdat al-Ahkam al-Hafiz Umar ibn Ali al-Ma'ruf ibn al-Mulaqqin al-Shafi'i. Ibn al-Mulaqqin shi ma yayi littafin sharhi mai cikin littafin sa mai suna Al-I'lam bi Fawaid Umdat al-Ahkam. Haka kuma akwai littafin da ya fi ya wanda sharhi ne na Umdatul Ahkam wanda ya fi kewaye kan mutane babu kama akwai Taysirul Allam na Imam na Bassam, wanda ya yi sharhin littafin kuma sharhi ne wanda yake ciki da fa'ida sosai. Bayan na akwai shi ma cikin shuruhat ɗin akwai Kashful Litham, wanda sharhi ne shi ma na wannan littafi na Umdatul Ahkam, da sauran shuruhat da yawa. Yana da shuruhat da yawa a zamanin nan da aka yi masa, ba da kuma saboda lura da hadisai da malam ya tara su a ciki, hadisai ne wanda suke na farko ingantattu. Bayan nan kuma ya yi intisarin hadisai cikin babi zai ambaci hadisai takaitattu, kuma littafin ya fi sauƙin tanawulinsa a kan misali irin su Bukhari da Muslim, tunda hadisan a cikin Bukhari da Muslim suke. To mutum ya iya mallakar waɗancan abu ne mai wahala, zai yi wasu wahala, amma ya mallaki waɗannan kuma wanda za a iya gwargwadon dai masail na addini a kusan duka waɗannan abubuwa ɗin, mutum zai samu waɗannan hadisai, kama daga kitabun tahara, kitabun sala, kitabun wudu, kitabun tayammum, kitabun duk abubuwan wanda suke da fiqh. Malam ya yi ƙoƙari ya kawo hadisai waɗanda suke ingantattu a kai. To bayan nan sai na uku yake cewa Bulughul Maram min Adillatil Ahkam ta'lim a ƙarni na tara, shi Ibn Hajar. Al-itmalul kalami hawlahu fi al-nuqat at-taliya. Nan a cikin wannan wuri malam zai yi ɗan takaitaccen bayani akan shi wannan littafin. Yake cewa hadal kitabu yu'addu awsatul kutubi thalathati hajman. Yace shine wanda yake da tsakiya, kenan wanda yake ƙarami a cikin su shine Umdatul Ahkam, wanda yake kowanne girma shine Al-Muntaqa na Abu Barakat, sai kuma wanda yake tsakiyar shine na Ibn Hajar Al-Asqalani, shine Bulughul Maram. Ba da ya ce wallafan Al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani shine yake cewa wa yumkin ijmal al-kalam alayhi fi al-nuqat at-taliya fi hadha al-kitab yu'addu awsat al-kutub al-thalatha hajman, haythu ishtamala ala nahwi 1596 hadithan. Yace wanda ya ƙunshi hadisai guda 1596, shi littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Yace tamayyaza kitabu bi mazaya kathira minha. Littafin yayi fice ga wasu sifofi. Na farko akwai inayatu muallifi bi takhrij al-ahadith min masadir al-asliya. To Ibn Hajar daga cikin aiki da yi ma littafin Bulughul Maram shine ya ba da kulawa sosai wajen fitar da hadisai daga asalin littattafansu da aka fitar da hadisi. Yanzu misali, a yau ka zo kana rubuta wani littafi ko kana son ka yi wani bahasi, to ba za ka zo yanzu misali hadisi yana cikin Sahih Bukhari, sai ka ce wannan hadisi Ibn Kathir ya fitar da shi a cikin littafin sa Al-Bidaya wa Nihaya. To littafin Al-Bidaya wa Nihaya ba littafin hadisi ba. Yawa abin da aka fi so shi ne ka fitar da hadisin daga littafin da aka fitar da shi. Ko da Ibn Kathir ya ambata, a Imam Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihin, ba za ka ce ya fitar ba, shi ma na kan yi daga can. In ka tashi sai ka ce wannan hadisin misali Abu Dawud ne ya fitar da hadisin.
Ko a Tirmidhi ne ya fitar da hadisi, ko kuma Ibn Majah da sauransu. Amma kuskure ne wajen fitar da hadisi ka koma zuwa ga wani littafin da shi ma nakali yayi daga ciki. Ana komawa zuwa ga littafi ne kamar yadda muka yi bayani a baya, yayin da ka nemi magana ka rasa a cikin littafi, sai kuma ka samu magana a wajen wani daga cikin malamai ya ambaci magana. To a nan kana iya hikaito magana daga gare shi. Yawa, kana iya danganta magana ka ce malam wane ya ce, kamar yadda malam wane ya nakalto daga littafinsa, tunda kai ka nema ba ka gani ba, amma shi ya nakalto, to sai ka nakalto daga gare shi tare da nuna cewa daga wajensa ka ɗauko magana. To shi ne malam yake cewa yana fitar da hadisi, yana azumin hadisi, yana ɗaga su zuwa ga littafan da aka fitar da su. Ya ce ma bayani darajatiha sihhatan wa da'fan fil ghalib, tare da kuma bayani akan matsayin wannan hadisi ta ɓangaren inganci ko kuma rauni. Lakin da lam yaltazim dhalika bil idtirab. Qala, ya ce sai dai bai nisanci haka ba kowane hadisi. Wani hadisi zai ambace shi tare da faɗan wanda ya fitar da hadisi, amma ba tare da ya yi bayani akan illa da yake cikin wannan hadisin ba. Wani kuma zai yi bayani akan illa. Ya ce wa inna ma yahkumu ahyanan bi nafsi, wani lokaci zai yi hukunci da kansa, wato ya yi ijtihadi. Wa yaqulu hukma ghairihi ahyanan, wani lokaci kuma zai nakalto maganar wani daga cikin malamai da ya yi magana a kan hadisi, sai ya nakalto hukuncinsa. Walau annahu iltazama al-hukma ala jami'il ahadith lakana afdal. Malam yake cewa da a ce ya ɗauki ɗariƙa guda ɗaya wajen bayani akan duka hadisan da ya fitar da su a littafi, kowane hadisi ya faɗi malamin da ya fitar da hadisi, sa'annan kuma ya yi bayani akan hukuncin hadisi. Malam yake cewa da hakan ya yi. Yake cewa la siyama wa qad takallama ala al-kathir minha fi baqiyati musannafatihi ka Fath al-Bari da kuma Talkhis al-Habir. Malam ya ce balle ma kusan hadisan mafiya yawan su yayi magana akan hukunci na waɗannan hadisan a cikin wasu littafansa, misali ga Fathul Bari da kuma littafinsa Talkhis al-Habir. Kenan idan ya tashi ba wani sabon bincike ba ne, kawai iyaka maganar da ya yi a can shi zai ɗaura a wannan wurin. To ma yake cewa da a ce ya yi hakan da shi ne. To sai na uku yake cewa kadhalika tamayyaza al-kitab bi kaunihi adafa isman muhimman bi akhirih. Malam yake cewa kuma wannan littafi ya yi fice ta wajen cewa an ƙara wani ismi mai mahimmanci a ƙarshensa. Wato bayan da hadithul ahkam akwai kuma wasu nau'uka na hadisan da ya kawo. Malam ya ce wa hiya hadithul adab wal akhlaq wal dhikr wal du'a, faja'a al-mutammim lil kitab. Malam yake cewa bayan hadithul ahkam da ya kawo, bayan nan ya ƙara da wasu ahadithul adab da kuma akhlaq, wanda ya shafi babi na ladaba da kuma babin akhlaq wanda ya shafi halaye da ya kamata mutum ya siffantu da su, da kuma abin da ya shafi zikiri da addu'a. Sai ya zama wannan babin da ya kawo a ƙarshe kamar cika ne ya yi a littafi. Wannan yana da cikin abin da littafin yake da nisa. Wato bayan wa'innan hadisai da aka wallafa littafi domin shi, to ya cika littafi da kuma wasu abubuwa masu muhimmanci. Ya ce wa hadal kitab shuruhun kathira. Bala ya ce wannan littafi yana da shuruhat da yawa, an masa sharhi a wannan zamani shuruhat da yawa. Bala yake cewa qadimatan wa mu'asira, akwai wanda sun jima wannan shuruhat, akwai kuma wanda suke kwana-kwanan da aka yi su. Min ash'ariha wa akthariha tadawulan kitabu Subul Salam bi sharhi Bulugh al-Maram, sharhi Bulugh al-Maram lil-allama Muhammad ibn Isma'il al-Amir al-San'ani. Qala, ya ce Imam San'ani yayi masa sharhi Cikin littafinsa mai suna Subulus Salam bi sharhi Bulughil Maram na shi Imam As-San'ani, yana daga cikin shuruhat na farko farko da aka yi, kuma littafi wanda yake makabul, an buga shi yana nan kusan babu wanda ya kai shi shahara cikin shuruhat da aka yi wa littafin Bulughul Maram. Mala yake cewa qad tamayyaza hada shar, shi yasa yawanci duk wanda suka yi sharhi ma littafin bayan Imam San'ani suna yawan dawowa zuwa maganganunsa, suna yawan nakali daga maganganun shi Imam San'ani a cikin shuruhat nasu. Malam ya cewa qad tamayyaza hada shar bi mazaya min, ya ce wannan sharhi da Imam San'ani ya yi wa Bulughul Maram ya yi fice da wasu sifofi. Na farko, annahu sharhun wasat, ya ce sharhi ne wanda bai tsawaita ba kuma bai taƙaita sosai ba, wato yana nan tsakatsaki, za ka samu fa'idodi da yawa a ciki. Laysa bil qasiri wala bil tawil. Mala ya ce bai gajarta sosai, bai taƙaita sosai ba, kuma bai tsawaita sosai ba wajen sharhi. Wa thaniyan, ya ce na biyu, anna mu'allifahu ya'tani kathiran bi bayan ar-rajihi min al-aqwal al-mukhtalifa min ghairi taqayyud bi madhhab mu'ayyan. Mala ya ce shi mawallafin yana ba da kulawa sosai wajen bayanin maganganu wanda suke mafi rinjaye daga cikin maganganu na malamai, ba tare da taƙaita akan wata mazhaba ba. Wajen sharhi ne ga littafin Subul Salam zai kawo maganganun malamai, in ya kawo kuma zai faɗi magana wanda yake raji. Yana da cikin abin da yake da kyau, duk wata matsala in za ka tattauna ta, ka kawo adilla na wannan matsala, ka faɗi dalilai da aka ambata na wannan matsalar, bayan nan kuma sai ka faɗi maganar da yake raji. Domin kawo maganganu, dalilai, hujjoji ka ajiye su ba tare da ambatan maganar da ya fi rinjaye ba, to hakan yana iya sanya awam cikin zulmi. Domin shi wanda yake ami ba dole ya zama yana da ilimin da zai iya gane wani dalili ne ya fi ƙarfi ba, wani dalili ne ya fi inganci ba. Amma shi malami yayin da zai bayani zai zama duk wanda ya ɗauke ma sauran gaba ɗaya. Duk da wani lokaci za ka rajjaha magana, idan ya kasance maganganun duka suna da ƙarfi, to za ka rajjaha ne ala hasbi ijtihad. Yawa kai zuwa ga ijtihadin ka, ga fa abin da ijtihadin ka yake shine ya nuna cewa wannan matsala ɗin magana kaza shine ya fi zama rinjaye akan wannan matsalar, lura da dai hadisan da aka rawaito cewa dukkan sun inganta, amma a wannan babin waɗannan hadisai da suke ƙarfafa wannan magana sun fi inganci, to sai ka rinjaye da wannan akan sauran. To malam yana iya wannan ƙoƙari, yana ƙoƙari sosai wajen bayanin maganganu wanda suka fi inganci a tsakanin maganganu na malamai. Malam ya ce lakin yu'khadhu alayhi, sai dai shi ma akwai ɗan irin abubuwan da ya yi na tuntuɓe da ya cikin littafin, a cikin littafin nashi sharhi da ya yi na Bulughul Maram. Ya ce annahu ya'tamidu ahyanan ala ahaditha da'ifa fi tarjih. Wani lokaci in zai yi rajjaha matsala, to yana dogaro wani lokaci da hadisai masu rauni. To za a duba wani ya samu da Allah cikin hadisai ne a samu wani daga ciki an shafe hukunci. To in ya kasance an shafe hukunci, ko da sahihi ne, ba za a yi amfani da shi ba, ya zama yana da illa. Illa shi ne ba za a amfani da hadisi ba saboda an shafe hukuncin wannan hadisi. To shi ne malam yake cewa ya daga cikin ɗan tuntuɓe da ya yi a cikin littafin, a cikin sharhi ne na Bulughul Maram, ya ce yana dogaro da hadisai masu rauni wani lokaci wajen tarji, dole an yi lahiba da'af, ba tare da lura da raunin hadisi ba, sai rinjaye da magana. Kamar yadda wannan yana daga cikin hanya da malaman fiqh muka yi bayani a baya suka ɗauka. Malaman fiqh, malamin fiqh yana iya kafa maka hujja da hadisi wanda yake mai rauni, domin shi ƙoƙarin istinbati yake yi, wato Malai yake cewa wa aidan yu'khadhu alayhi suluku maslak adh-dhahiriyya. Malai ya ce ha kuma daga cikin abubuwan da aka samu ya yi tuntube a ciki, ya bi hanya irin na 'yan zahiriyya na Dawud Zahiri, Ibn Hazm Az-Zahiri. Yace ahyana, amma wani lokaci, fi tafsirin nusus, wajen fassara nususi, sai ya rinka ɗaukar nassin ala zahiri, ko da kuwa akwai bayanai da aka yi akan waɗannan nassosi. Ya ce dunan nazara fil ma'ani, dunan nazari fil ma'ani wal maqasid, ba da lura da wayannan ma'ani na wannan hadisan ba ko kuma manufofinsu. To sai ya rinka tafiya irin hanya ta su zahiriya. Mala ya ce tabbas ya ɗan tasirantu da wannan. Kadhalika شرح بلوغ المرام من المعاصرين الشيخ عبد الله البسام في كتاب سماه توضيح الأحكام بشرح بلوغ المرام، يقع في ثمانية مجلدات كبار في فوائد كثيرة. Bayan ce hakan nan daga cikin malamai 'yan zamani wanda suka yi sharhin littafin Bulughul Maram akwai Sheikh Abdullahi Al-Bassam, wanda ya yi sharhin littafin kamar yadda kuma yi bayani, ya yi sharhin Bulugul Umdatul Ahkam mai suna Taysirul Allam, ya yi masa sharhi. Wayannan littafai guda biyu wanda duka suna da fa'ida, sai dai shi ma akwai wasu ɗan istidraka da malamai suka masa, wanda akwai wani risala da ake da shi wanda da aka masa istidrakat akan wasu masail da ya magana akan sharhi da ya yi na Umdatul Ahkam da kuma Bulughul Maram. Amma littattafai ne wanda suke masu cike da fa'idodi, musamman hanyar da ya bi wajen sharhin hadisan hanya ne wanda yake musamman ɗalibin ilimi zai masa sauƙi wajen tanawulin hadisi. Domin abin da yake na farko, zai kawo matanin hadisi, ya yi sharhin mufradat na hadisi, yana sharhin mufradat na hadisi, zai kawo kalmomin da suka zo baki a cikin hadisi, sai ya yi sharhi a kansu. Bayan nan kuma zai yi sharhi ijmali a dunkule, sharhin wannan hadisin da baki ɗaya, yana kuma nakalto maganganun malamai a kai. Daga ƙarshe kuma sai ya kawo darussa da suke cikin wannan hadisin da shi yake rufewa, sai ya kawo ma yustafadu min al-hadith, sai ya kawo abubuwan da ɗalibi zai fa'idanta, wanda yake mai karatu zai fa'idanta daga wannan hadisi, sai ya zayyano su. Wannan yana da cikin hanyoyi wanda suke masu muhimmanci sosai wanda suke fitar da mas'ali na hadisi, wanda kuma yana yasulu, yana zai zama mai sauƙi ga mutum tanawul ya samu waɗannan fa'idodi. To shi ne malai yake cewa fihi fawaid kathira. Malai ya ce akwai fa'idodi da yawa sosai a cikin wannan littafi. To bayan nan sai malam ya kawo na 10, ya ce ashiran kutubul ahadithi al-mushtahira, littafan hadisai waɗanda suke shahararru. Idan aka ce hadisai wanda suka shahara, ba ana nufin dole sai hadisi ingantacce ba. Ana samun hadisai sun shahara amma kuma masu rauni. Malam ya ce akwai wannan nau'i, shi ma malamai sun yi rubuce-rubuce a kai. Ya ce kutubul ahadith al-mushtahira hiya al-kutub allati tu'na bi jam'i al-ahadith al-mushtahira ala alsinati an-nas. Yace su ne littafan da aka ba da kulawa wajen tara hadisai da suka shahara akan harsunan mutane. Wa yatanaqalunaha fi ma bainahum mansubatan ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisan kuma ana nakalto su, mutane suna ta nakalto shi, nakalto hadisan tsakaninsu, suna danganta shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma bayani haliha sihhatan wa da'fan, ma ya ce tare da bayani akan waɗannan hadisan ɓangare na inganci ko kuma rauni na hadisan. Wa ba'd hadhihi al-ahadith as-sahiha aw ba'd hadhihi al-ahadith sahiha wa hasana. Yace wasu daga cikin waɗannan hadisan sahihai ne, wasu kuma hasan ne. Lakin al-kathira minha imma da'if aw mawdu' aw la asla. Ma ya ce sai dai abin da yafi yawa a cikin su wasu masu rauni ne, wasu ma hadisai ne na ƙarya, wasu ma ba su da asali, ba san ta inda hadisan suka fito ba. Ma ya ce wa min amthilati al-ahadith al-mushtahira as-sahiha, Malai ya ce daga cikin hadisai wanda suke sahihai wanda kuma suka shahara akwai hadisin innamal a'malu binniyat. Domin wannan hadisin ya shahara a bakin mutane ta ko'ina za ka ji wannan hadisin innamal a'malu binniyat, za ka ji shi a bakin ami, ɗalibin ilimi, kowa za ka ji wannan hadisin a bakinsa. Hadisi ne wanda yake ya shahara kuma hadisi ne wanda yake sahihi. Malai yake cewa wa man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Haka wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kirkiri ƙarya a kaina da gangan to ya tanadi makomansa a wuta. Wannan hadisi shi ma hadisi ne sahih kuma mashhur, ya shahara sosai a bakin mutane. Wannan duk da a nan malam yana magana akan hadisi mashhur ba wai akan istilahin malaman hadisi ba. Domin istilahin malaman hadisi idan suka ce hadisi mashhur shine hadisin da aka samu marwaita sun rawaito wannan hadisi ko sama da haka, daga uku yayi sama. Ma rawahu talata fa akthar, a samu mutane uku ko sama da uku sun rawaito wannan hadisin ko da tabaka guda ɗaya ne, amma ya da sharadin sauran tabaqatin ya zama bai yi kasa da adadin uku ba. To wannan shine istilahin malaman hadisi. Amma istilahi na da yake na kaman ta fuska na larabci, duk hadisin da ya shahara shi ma ana ce masa al-ahadithul mashhura. To irin waɗannan hadisai su ne malam yake magana, yake cewa wa man wa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisani wa yadihi. Shi ma wannan hadisin ya shahara sosai a bakin mutane cewa musulmi shi ne wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. Wa min amthilati al-ahadith ad-da'ifa al-mushtahira alayhi, malam ya ce daga cikin hadisai kuma wanda suke masu rauni wanda sun shahara sosai a tsakanin mutane akwai hadisin la ghibata li fasiq, cewa babu giba ga fasiki. Wato in ka ci naman wanda yake fasiki, ce wannan kayi daidai, wato kayi abin da yake da daidai, saboda shi bai da hurma na kada ci namansa, saboda da Allah ya kasance dai a inda za ka ci naman shi ya zama a inda yake aka halatta ne. Domin akwai inda yake ya halatta ka yi giba na mutum. Duk da ya hadisi ne wanda yake mai rauni, da kuma ya ce wa hadithu la salata li jari masjidi illa fil masjid, cewa babu sallah ga makwabcin masallaci sai dai a masallaci. Wato makwabcin masallaci yayi sallah a gida ba shi da sallah. Wannan hadisin ya shahara, amma hadisi ne wanda yake mai rauni. Bala ya ce wa min amthilati al-ahadith allati la asla laha, ya ce daga cikin hadisan da ba su da asali, ba san ta inda suka fito ba, akwai hadithu yawmu sawmikum yawmi nahrikum, ranar azumin ku ranar yankan, wanda hadisi ne yana da tsayi sosai, amma wannan lafazin malamai suka bi ambato, amma shi hadisi wanda yake mai rauni, hadisi wanda bai da asali. Malam yake cewa fa'idatu kutubil ahadith al-mushtahira, malam ya ce fa'ida na su waɗannan hadisai ko littattafai da suka wallafa waɗannan hadisai, annaha takshif an hadhihi ahadith, tana yayi wato wani kura ne yake kan su waɗannan hadisan. Hadisai ne sun shahara a tsakanin mutane, mutane suna ta nakanto su, to sai su wallafa su yi bayani cewa wannan hadisin fa bai da asali. Wa tadhkuru man Rawaha min ashabil musannafat in kana laha asl, in yana da asali sai a faɗa ce malam ma da wani sun fitar da hadisi, yayin yana da asali amma kuma bai inganta ba. Wa tubayyinu darajatuha min haythu sihhati wa da'f, za su yi bayani akan ɓangaren akan hadisin ta ɓangaren inganci da kuma rauni. Wa akthar al-kutub al-mu'allafa bil ahadith al-mushtahira rutibat al-ahadith ala nasli huruf al-mu'jam wa min ashhariha. Mala ya ce mafiya yawan littattafai da aka wallafa akan hadisi da suka shahara, mala ya ce yawanci an rubuta su an jera hadisan akan huruful mu'jam, wato daga alif, ba'u, ta'u haka har zuwa ƙarshe. Yace na farko daga cikin wanda suka fi shahara akwai littafin al-maqasid al-hasana fi bayani من الأحاديث المشتهرة على الألسنة للحافظ محمد بن عبد الرحمن السخاوي، wanda ɗalibin Ibn Hajar ne Imam Sakhawi. Wa huwa min ajwad al-kutubi fi babi ma ya ce ya dace ta wanda suka fi kyau sosai cikin a wannan ɓangaren na hadisai wanda suke mushtahir, mashhura ko mushtahir. Ma ya ce wa qad balagat ahadithuhu bi hasbi nusqati al-matbu'a 1356 hadithan. Ma ya ce ya kai kusan hadisai guda 1356. قام المؤلف بتخريجها وبيان درجتها من حيث الصحة أو الضعف. Shi malamin ya yi takhrijin hadisan, ya fitar da su da bayani akan matsayin hadisan ta ɓangaren inganci ko rauni. Wa in kana hadithu laysa lahu aslun fi kutub sunnah qala la asla lahu. Amma in hadisi bai da asali to ne shi wannan hadisi bai sani bai da wai ba asali, ba san ba ya fitar da hadisin ba. Wa in tawaqqafa fihi qala la, duk kuma ya tawaqqufi, wato bincikensa bai kai masa zuwa ga hadisin, shin hadisin akwai wanda ya fitar da shi ko babu ba, sai ce gaskiya bai san hadisin ba. Sai na biyu akwai tamyizu tayyib min al-khabith fi ma yakunu ala alsinati an-nas min al-hadith li Abdurrahman ibn Ali ibn al-Dayba' al-Shaybani, wanda huwa iktisaru lil maqasid al-hasana. Wato ya yi iktisari ne, ya taƙaita hadisan littafin al-maqasid na Imam Sakhawi. Iktafa fihi bi bayani man akhraja al-haditha wa darajatahu. Kawai zai bayani, zai kawo hadisi ne wanda ya fitar, sai ya faɗi darajar hadisi. Dole zikri tafasil kalami an isnadihi wa asbabi da'fi, ba tare da bayani ko ambatan bayanai akan isnadinsa ko sababin raunin ba. Wa zada alaihi ba'd al-hadith yasira, amma ya ɗan ƙara hadisai kaɗan akan hadisan da shi Imam Sakhawi ya ambata. Na uku akwai kashful khafa wa muzil al-ilbas amma ishtahara min al-ahadith ala alsinati an-nas na Isma'il bin Muhammad al-Ajaluni, wa la'alla hadha al-kitab huwa awsaq kitab fi babi. Qala ya ce kusan wannan shi ne wanda kowanne tara hadisai wanda suke mushtahira, wanda suka shahara akan harsunan mutane. Yace haythu balaga adadu ahadithihi 3254 hadithan, wa kullu hadhihi al-kutub matbu'a wa mutadawila. Ma'ana ya ce wannan littafin dukkan su, domin wannan littafi na ƙarshe da ya ambata hadisansa sun kai 3250 da Malam yake cewa duka wannan littafai an wallafa su kuma yana nan a tsakankanin mutane. Wanda kusan littafi na ƙarshen shi ne wanda nake da shi, da kuma al-maqasid na Imam Sakhawi, wanda samun su bai da wahala sosai, wanda kuma ko da mutum ya buƙace su yana iya samun su ko da a intanet, yana iya dubawa PDF nasu ya ga irin hadisai da aka kawo, domin yana da cikin abin da yake da muhimmanci, musamman abin da ya shafi ilimin hadisi. Yana da kyau mutum ya ɗan ringa duba yanayin yadda magabata suka wallafa littattafan ko yadda suka kawo waɗannan hadisan. Hakan zama ɓangare biyu ke, mutum ya samu fa'ida ta ɓangaren ilmiyya da kuma amaliyya wajen tatbiki. Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
Insha Allah za mu dakata nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta.